Dai da an tambaye ka me Alqur'ani, in dai har ka fahimci darasin jiya, ba za ka ce littafin Allah ba kawai. Don ka ce littafin Allah baka amsa ba, domin wannan ta'arifin naka zai gaskatu akan Attaura, zai gaskatu akan Injila, zai gaskatu akan Zabura. Sai ka ce me? Littafin Allah da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda karanta shi da lafuzzan shi ibada ce. Lafuzzan nashi gagararrun lafuzza ne waɗanda wasu lafuzza ba sa iya wakilta shi koda daga cikin shi ne, kamar yadda muka faɗi. Ba za ka cire kalma Ar-Rahmanir Rahim da ta zo a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim ka kawo Al-Azizul Hakim da za ka ciro daga wata ayar kasa kuma ta wakilce ta ba. Don haka lafazin shi da tarkibin shi, shi kan shi tsararre ne, gagara ba ne, yadda yake haka za ka yi shi. To in ka kawo irin wannan ta'arifi, sai a ce ka yi ta'arifin Alƙur'ani. Idan mun gane wannan kenan, da za a ce maka menene Alƙur'ani, har wa yau in ka ce maganar Allah, sai a ce har yanzu baka arrafa Alƙur'ani ba, domin Attaura ma maganar Allah ce, Hadisul Qudusi maganar Allah ce. Lallai sai ka ce maganar Allah da ya saukar wa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sannan ka bambance tsakanin Alqur'ani da Attaura da Injila da Zabura da Suhufu Ibrahim wa Musa, sannan ka bambance tsakanin Alqur'ani da Alhadisul Qudusi. Ina fatar an gane, jama'a. Saboda haka ku tsaya ku koyi waɗannan abubuwa, kuma ku je kuna nazari a cikin littattafai waɗanda suka yi bayani na ilimin ulumul Qur'an da littattafai na ilimin usulul tafsir da sauransu. Kamar dai yadda nake faɗi, jama'a, wannan aiki ne aiki, domin aiki ne na ta'asili da ta'asisi. Ma'ana muna son mu kafa wata al'umma ne wadda muke fatan ta ginu a bisa bincike na ilimi da kuma dogaro ga Allah a ƙarƙashin abin da ta kai gare shi na ilimi, ba wai dogaro a bisa taƙalidanci da na sa ƙasar ɗin wane ya ji, ni ma kuma bari in je in tara mutane in faɗa musu, in an zo an tambaye ni kuma in ce za a ƙure ni. Ba da haka muke son a yi ilimi ba. So muke kowa ya zama malamin kanshi, ko da malamin shi ya mutu. Kamar yadda ko da uwarka ta mutu bayan ka kai shekara 30, ba za ka yi kukan kana jin yunwa za ka sha nono ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To haka muke fatan ka kasance insha Allahu ta'ala.